Ganin wani abu a matsayin ka kai na musulmi ko, wallahi sai ka ce kai baka da amfanin zaman ka musulmi ma a duniyar nan. Sai ka ce kai wai ko Allah anya ku kai ba dan wuta ba ne. Anya ku duk ibadan da kake da duk abin da kake yi, wallahi sai ka ce kai sai ka fara tunanin imaninka. Jama'a, wannan dubun dubatan jama'an da kuke gani na saman ruwan nan, jirage ne sama da jirage 400, sama da jirage 400, kuma kowane jirgi yana ɗaukan mutum 150. Mutum ƙaramin jirgi shine yake ɗaukan mutum 100. Kuma kowane jirgi akwai kayayyakin abinci, musamman magununnuwa. Kuma kowane jirgi akwai mata da maza da kominsu da kayayyakin abincinsu. Kuma kowane jirgi suna ɗauke da ƙwararrun likitoci, ƙwararrun likitoci jama'a, wanda suka yi kukan kura suka ce za su tafi Gaza ko da ku za a kashe su. Musamman ƙasashen da suka fi tururuwan tafiya wannan jirgin shine Italy, shine Spain, su ne Germany, su ne Faransa, su ne duk dai ƙasashen da kuke gani suna fitowa suna zanga-zanga. To su ne suka ɗauki wannan ɗaruruwan jiragen suka ce za su je Gaza ko da ku za a kashe su a can. Jama'a, wai kun san me ya kawo wannan hare-haren? Me ya kawo dubun dubatan jama'an Europe suka taso suka harzuka suka ce ko za a kashe su sun tafi da ruwa sun kawai yan uwanmu Gaza, ko za su je a haɗa da su ɗin da 'yan Gaza ɗin ƙasar mamaya ta kashe? Suka ce sun ɗauki ƙudurin sai sun je sun taimaka wa ɗan adamtaka, ba fa addinantaka ba, ɗan adamtaka. An cire addinantaka, an cire ƙabilantaka, an cire jinsin, an ɗauko ɗan adamtaka, wato jinsin al'ummar musulmi, jinsin ɗan adam. Kuma wallahi a cikinsu ba za ka ƙirga musulmai sama da 1000 a cikin, ba za ka ƙirga musulmai sama da 200 a cikinsu ba. Mujauratun su duk kiristoci ne jama'a. Jama'a, wai kun san me ya ja wannan abun? Shekaran jiya idan ba ku manta ba, ga wannan jirgin wanda su ne suka fara yin tattaki, to sun kusan shiga Gaza, sun kusan shiga Gaza. Ƙasar Yahudu ta kai musu hari a lokacin da suka kusan shiga Gaza, sun kusan shiga Gaza. Bayan ƙasar Yahudu ta kai musu hari, wanda jirgin ya noce, an samu dai an ceto su ba su mutu ba. To ganin wannan harin da ƙasar Yahudu ta kai wa'annan 'yan zanga-zangan masu ihun ceto ƙasar Falastin, ganin wannan zanga-zangan ne, ganin wannan harin da ƙasar Yahudu ta kai musu ne fa, shine dubun dubatan jama'ar Europe suka tumbatsa, suka zuciya bayan zanga-zanga da suke wa ƙasashen su akan su hana, sun ki su hana, su dakatar, sun ki su dakatar. To fa yanzu shine suka ɗauko wa'annan jiragen, jirage sama da 400, suka ce fa sai sun tafi, kuma sai sun isa, kuma sun yadda cewa yan abin da ya samu ƴan uwansu su ma sun yadda ya same su, sun yadda su ma ya same su, sun yadda ya same su. A lokacin da babu dare babu rana, ƙasar Yahudu sai ta kai hari, babu dare babu rana sai ta kai hari kan yara ƙanana da kuma mata da kuma tsofi, wanda su kuma al'ummar duniya abin da suke gani, me yasa ake kashe waɗanda babu ruwansu? Me yasa ba za a yi amfani a je a kutsa domin a ceto waɗanda ake faɗan da su ba? Kuma alhali ƙasar Yahudin tana ƙoƙari ta ga ta lalumo waɗanda ake faɗan da su, sai dai fa idan ta tura sai dai a dada gawakin su, wasu ma sai dai a zo a sanarwa ƴan uwan su mutu. Waɗanda ake faɗan da su ba za a iya samo su ba, kuma an san inda suke. To domin huce haushi sai suke hucewa akan yara ƙanana da kuma mata. Su kuma al'ummar duniya baƙin cikin su, ina ruwan su, meye damuwan su, ina ruwan su, je su samu waɗanda ake faɗan da su a kashe mana. In ma yaƙin za su yi a kashe su bar wa'annan, amma ƙasar Yahudu ta ki, kuma duk ƙasar da ta yi magana sai ta yaƙe ta. To yau ga al'ummar Europe, ba fa musulman Najeriya ba, kuma ba musulman Nijar ba, ba musulman Chad ba, ba na Sudan ba, bari in kawo muku ƙasashen Larabawa inda addinin ya fi ƙarfi, ba na Dubai ba, ba na Qatar ba, ba na Saudiya ba, ba na Oman ba. Wa'annan fa Kiristoci ne, yawancinsu ma gay ne, ba su da addini, ma saƙon ma yin shi suke yi, ba su ma san me addini, duk abin da suka dama yi suke. Amma saboda abin da suke gani, abin da idon su yake gani, suka ce ba za su bari ba, sun yadda su ma su mutu. To dan girman Allah, wa'annan idan suka karɓa addinin musulunci, me kuke ganin cewa zai faru a duniyar nan? A matsayinka na musulmi da kasancewa ga abin da ya dace ka yi, ina kuma ga wanda shi bai ma san abin da ya dace ya yi ba? Ina da yaƙinin wa'annan in dai suka je Gaza, wallahi zai yi wahala ba su musulunta ba. Wannan shi kaɗai wani haske da wani daraja ne da wani kima ne na ƙara ruruta addinin musulunci. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, amma fa mu dubi imanin mu, wallahi mu dubi imanin mu. In dai har wanda ba musulmi ba zai yi kukan kura ya tafi ƙasar musulmai ya ce ya yadda a kashe shi saboda dan adamtaka, to mu kuma me namu, me muka yi? Ko da yake alhamdulillah muna addu'a, kuma mun tabbatar da addu'ar mu ita ce ta sa wannan abun. Ga dai jirage sama da 400 suna tafiya, kuma za su je, kuma komai akwai. To za mu gani ƙasar Yahudun za ta kashe su ne Ko za ta basu ne? Muddin in dai ta kashe wannan, to tashin duniya ya zo. Wallahi azin sai ta yi ta rikice. Kuma a cikin ƙasashen nan babu 'yan ƙasar da babu. Akwai Tunisia, akwai Indonesia, akwai Morocco, wannan ƙasashen musulmai kenan fa. Akwai Spain, akwai sauran ƙasashen da akwai. Idan kuma ka zo ƙasar Europe, babu ƙasar da babu, babu ɗan ƙasar da bai basu taso ba, kuma sai sun je. Saboda haka ku taya su da addu'a, Ubangiji Allah kai su lafiya. Kuma sun ce sun yadda idan sun je a haɗa da su din a kashe gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, ku kalli wancan bidiyo da ya gabata yanzu, inda kuka ga 'yan ƙasar Nepal sun yi nasarar canza shugabanci, sun kawo shugaba, gashi nan sun kawo ta shugaba ta riko, kuma sun dukufa gurin gyara ƙasarsu. Kowa yana zuwa yana ɗauko abin da yake da shi, yana ƙoƙarin liƙawa a cikin ƙasa domin ya ba wa ƙasarsa gudunmawa. Wayannan su ne manyan jarumai, kuma na sha faɗa cewa ko goben kowace ƙasa yana hannun matasa. Yanzu dai ga shi a ƙanƙanin lokaci sun yi nasarar hamɓarar da mummunan zaluncin ƙasarsu, kuma an gyara, sun tsaye da ƙasa. Yanzu kuma sun dawo, za ku gansu ga su nan sun ɗauko, wannan ya ɗauko fenti, suna gyara hanya, suna yi wa hanyoyin su fenti da kansu, suna sassare wato itatuwa, suna gyara ƙasarsu. A wancan lokaci da aka irin wannan juyin juya hali a ƙasar Bangladesh, su ma bayan korar waccan Hasina ta tafi, sun samo wannan sabon shugaban sun kawo, ya hau kan kujerarsu. To shi ma suka zo suka fara aikin. Dama an bar ƙasar gaba ɗaya, ko ina bola, ko ina ruwan kwata, ko ina. Suka zo suka zauna, suka busa usur, kishin ƙasa ya motsa, matasa ne zalla iya ganinka, kowa yana ƙoƙari ya shiga lungunsa yana gyara kwata. Masu kuɗi suna taimakawa da siminti, ana zuwa ana fasawa, ana haɗawa, ana ba da damammaki, ana gina slab slab. Ba saurari gwamnati ba, kawai mutane ne. Akwai masu kuɗi, mutanen kirki mala, dama jira suke abin alheri ya zo su gyara ƙasarsu. Kowa ya riƙa fito da abin da yake da shi, mai wannan ya bayar, mai abinci ya bayar, mai aiki da ƙarfinsa ya bayar, mai dukiya ya bayar. Aka riƙa fitar da kankace menene, sun yi ƙoƙari sun fitar da garin yayi fes da shi. Abin da za a zo gwamnati ta fama tana kwashe da motoci da wane ne, sun tara wa gwamnati shara da yawa. Da suka jira sharan masu gwamnati bata zo ba ta kan wannan system din, yanzu suka zo suka fara, masu kuɗi suka fara fito da motocinsu, kamar ka ce 'yan tifa gari su kwaso motocinsu, wani ya ce ya zuba musu mai, wani ya ce ku zo ku zauna, wani ba su aiki, wasu zo suka haka suka riƙa kwashe sharan nan. Kankace wani abu sun gyara ƙasar nan ta yi tsafta. Wasu suka fara kawo manyan bokitai suna zubawa da kan suka riƙa zuba kansu dokoki cewa kada a yi zubar da shara a guri kaza, garin su ya tsafta ya kyau. Kan ka ce wani abu, kan shugaban ƙasa ya zo ya kalli tsarin ƙasar, ya kalli ina za a gyara, wallahi 'yan ƙasar nan matasa sun fara gyara ƙasar su. Ƙasar ta fara zama abin sha'awa, al'amura da yawa sun fara daidaita. Ƙasa a hannun matasa take, kuma matasa su ne masu gyara ƙasa.
Amma kun gani gan da ke zaune nan, Allah ya kai ni wani wajen da ba wani mutum kuma da ya isa in ji tsoron shi. Babu. Tun da na tashi cikin rayuwana ban taba samun mai gida ba. Tun da na tashi har inda nake zaune, ban dai san gobe ba, amma ban taba samun a ce ga wanda nake ƙarƙashin shi, mai gida na ke ga. Ban da boss, ban taba samun boss ba. Duk wani harakan da za mu yi, sai dai ni ne boss, ko kuwa a'a, ni da kai duka muna matsayi ɗaya, muna business, amma ba ni ƙarƙashin ka. Ban taba samun wani mutumin da nake ƙarƙashin shi ba har yau inda nake zaman ga. Shi yasa yau ban da wani dalilin da zai sa in yi wani in faɗi karya, domin me? Allah ya bani duk abin da zai bani, ya rufa mini asiri ba tare da ina ƙarƙashin kowa ba. Wallahi la'azim, ba ni da akida. Ku ji magana ga daga gare ni, ba ni da akida. Ni musulmi ne har gaban Allah.
Ranar tashin kiyama. Wallahi ni ba kirana da wani akida. Duk wata akida da na ga abinta daidai ne ina yi. Duk wata akida da na ga abinta wannan baya da kyau ina bari. Ban taba a ce ga akida saboda ina cikin wannan akida, ko da wannan abu nasu kuskure ne na yi. Ni ba ni da wannan, ba ni da wannan. To amma muna da mutane cikin duniya, su za su je su sayo akida su dora maka su, kuma dole ne kai dan akidan nan ne. To in ce a don me? In na ce eh, ka bani abinci ne? Ko na ce a'a, ka hana ni abinci ne? Me za ka hana ni? Babu abin da za ka hana ni. Na je Saudiya, aka tare na airport, wai an ce kai dan Shi'a ne. Na ce aka ce ya saura gare kun, kun yadda ku yadda, ba ku yadda kuma shikenan. Aka abin ga su suna da wani phone, in sun doki hotonka haka, dukan wani abin ka kan social media duka ya fito kan phone su. Ina sai ina jira suka kare, suka ce mini ka shiga kawai. Wallahi za ne na ce shikenan. Wai a na yi fushi ne? Na ce a na ba don kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da me zai kawo ni nan Madina? Me zai kawo ni wuri? Me zai in ba don kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, menene bambancin tsakanin Madina da Accra?
Shi fa Netanyahu a rayuwarsa bai san ka yi mai kuskure ya rabu da kai ba. Duk yadda kake faranta masa rai, duk aikin da zai baka, ya baka aiki shekara 1000 kana cika mai aikinsa, a rana ɗaya in kai mistake to sai ya manta da wannan shekarun 1000 da kai kana biya masa bukatunsa. Abin da yake faruwa da ƙasar Qatar kenan. Ƙasar Qatar an yi amfani da ita an yi juyin mulki a Syria. Ƙasar Qatar an yi amfani da ita an ba da bayanan sirri na dakarun musulunci na Gaza. Ƙasar Qatar an yi amfani da ita an yi sulhu da ita wajen neman lagom ya za a yi Isra'il ta samu nasara akan dakarunmu na Hamas. Ƙasar Qatar, idan na fara lissafa muku irin cin amana da ta yi wa mutanen Palestine da kuma musulmai, wallahi sai kun yi mamaki. Amma me yanzu dakarunmu sun canja tsari, Palestine sun canja komai. Daman Netanyahu ya bar wa'annan mutanen da za a yi sulhu da su ne domin ƙasar Qatar ta ba da logon yadda za a yi a samu nasarar yin nasara akan dakarunmu, dakarun musulunci. To yanzu abin ya gagara, ya ba da shirin, ya ba da tsarin, abin sai ya ruguje. In an ce a zo a yi sulhun, ko da an yi sulhun, abin da yake samu, bayanan sirrin da yake samu a da akan dakarunmu na Yemen da kuma sauran dakarunmu na Gaza din ba a samu, sojojinsa kawai ake zubar mai. To yanzu ya ɗauki ƙasar ɗin ma munafuka, shi yasa ya fara kai mata hari, kuma ya ce zai ci gaba da kai mata hari muddin in akwai dakarunmu, dakarun musulunci a Gaza. Ya ce ma bakin su ɗaya. Kai, ya ce ba ƙasar Qatar ba, ya ce ga baki ɗaya ƙasashen Larabawa in dai akwai dakarun Hamas ko kuma akwai 'yan Falastin a ciki zai kai musu hari. Abin da ya faɗa kenan. To yanzu suna nan suna ta mitin, sun rasa yadda ta inda za su fito su kare shi. Suna kallon ƙasar America, America ɗin kuma ta yi shiru ta rabu da su a lokacin da taimako su ne, dukiyoyin su ne, mai su ne, sun rabu da kowa. Dukiyar da suka ɗauka suka ba America, suka ba ƙasar Falasɗina, suka ba ƙasar Isra'ila, wallahi ta isa duk wani musulmin duniya ya samu sama da miliyan 10 10 ko miliyan 20 20, kai ko miliyan 50 50, kowane musulmin duniya. Suka ɗauka suka ba ƙasa biyu kawai, American da ƙasar Yahudu. Saboda me? Saboda su kare su. To yau ga masu kare sun kuma suna kwaye su, kuma wallahi ba za su basu ba. Ai duk inda kuka ga Netanyahu yana ji da kai, yana kafafa, yana jin shi wani ne, to wannan ƙasar a tafin hannunsa take. Za su iya yin komai, duk abin da kuka sani za su iya yi. Kuma a lokacin da ba su da abin da za su kare kansu, ba su da makamin da za su kare kansu, kai su kansu ba su da tsaro da kansu, in dai akan ƙasar Yahudu ne da gumbacin su da komai ta riga ta sani, barantana ƙasar su. A lokacin da aka haɗa baki da ku aka gama dukkan zaluntar addinin musuluncin, aka gama cin nasara, duk inda ake so a yi nasara akan musulunci ku ake sa a gaba, ku je ku ba da satar a yi nasara. Duk inda ake so a ƙirƙiri an ta'adda ku ake sa a gaba. Yau gashi nan ta zo ta ƙare muku a baya, an gama da ku, an To jama'an, kun ji ana rafkana uwar lissafi, wallahi jamhuriyar musulunci ce. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an fito ana yaɗa bidiyon cewa ƙasar Rasha ta taimaka wa da jamhuriyar musulunci da air defense, wato makarin kariya, wato S-400 Wanda ake ji da shi a duniyar nan, wanda ta taimaka mata kusan guda 40 aka ce ko guda nawa, ban tsinci labarin ba. A lokacin na yi mamaki, kuma cikin ikon Allah ban ma fito na buga ba, saboda ni a wannan lokacin jikina da raina da yanayina wallahi ban yarda da cewa Rasha za ta taimaka wa ƙasar Iran da wani makami ba. Shi yasa ban fito na bayyana ba, ban sa a shafi na ba. Amma dai kuma na ga su tashoshin Iran ɗin sun bayyana, da kuma tashoshin da muke samun labarai dai sun bayyana. Amma wallahi a jikina nake jin cewa abin ba haka ba ne. Cikin ikon Allah yau ina zaune sai gashi nan an gayyaci ambasadan Iran a ƙasar Rasha. Ana gayyatarsa aka zo tambaya, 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 har aka zo kan makami wa'anda ita ƙasar Rasha ɗin ta taimaka wa Iran. Buɗan bakin shi ya ce babu wani makami mu da muke buƙata a gun wata ƙasa wai da sunan a taimaka mana. Wannan ambasadar jamhuriyar musulunci ne a ƙasar Rasha ake masa tambaya. Yace su a yanzu yanda suke, in dai makami ne wai za su nemi taimakon su a wata ƙasa, suka ya ce wallahi babu wata ƙasa da za su je su ce suna buƙatar makami iri kaza a taimaka mata. Abin da ya ce sai dai ma mu ba da. Kuma wallahi a lokacin Allah ne kaɗai ya sa ba zan buga labarin ba, amma jikina da bai ban ba, zuciyata ba ta yarda da cewa wannan abin ya tabbata ba. Wallahi haka ne shiru, ina gani ana ta yaɗawa. To yau cikin ikon Allah sai ga gaskiyar ta riga ta bayyana. Wallahi jamhuriyar musulunci ko mun ta a lissafi take, idan ka ji an ce ma ta yi, to ka tabbatar da cewa ta yi so ya fi so 100 sannan ta bayyana guda ɗaya. Idan kuma aka ce maka babu, to ta riga ta mallake shi ne. Ita kanta ta fito ta ce babu wata ƙasa yanzu a duniyar nan da za ta nuna mata makamai kuma ta nuna mata ƙere-ƙere. Kuma ya fito, kuma bayan wannan ya fito yayi wani gwargwaro, yayi wani mugun zance wanda idan ka tsaya ka saurari zancen nashi, yana faɗin cewa ba su yanzu ƙasashen ma da ake ji da su wajen gaba-gaba, ya ce wani lokaci ma su ne suke ɗan ba su fasahar su. Ƙasashen da ake ganin sun wuce kowane ƙasashe ƙere-ƙere, ya ce akwai fasahohin da suke zuwa suna karɓa a wajensu. To wani ƙasashe ne suka fi kowa ƙere-ƙere? China ce, sai ƙasar Rasha. Kuma a ƙasar Rasha aka yi wannan abu. Amma ya fito ya ce fa su ba fa su malla ba fa wai su roƙa ba, sai dai su ba da. Babu wani makami a duniyar nan wanda za su je su roƙa wai su ce a ba su shi dan a taimaka musu. Yace kuma babu wata fasaha. Yace asali ma su suke rabawa wasu fasahohi. Wannan fa a ƙasar Rasha ya yi shi a lokacin da a wancan lokacin aka dinga yaɗa wannan iya defense, aka dinga yaɗawa. To cikin ikon Allah ashe su ne ma suke taimakawa ƙasar Rasha, su ne ma suke taimaka mata da jirage marasa matuƙa da waye da waye. Kai kusa ƙasar na cikin addu'a.
Munana. Shugaban ƙasa ya tsere, ya gudu, ya gudu ya bar iyalinsa. Ka duba yadda jirgi ya zo ake ƙoƙarin fitar da 'yan majalisa bayan an zagaye majalisar ba mai fita. Jirgi ba aka zara musu igiya, suna reto jikin igiya, ana fita da su daga sama, za a gudu da su 'yan majalisa. Wallahi tallahi duk wani ɗan kama karya da duk wani azzalimi da yake ganin ya samu waje zai yi yadda yake so, wallahi tallahi wannan abun ya kamata ya zame masa darasi. An bi duk hanyar da za a bi abun ya gagara. Talakawan nan haka sai da suka yi duk abin da za su yi. Jami'an tsaro, hafsoshin tsaro, ba wai maganar su kare wani ba, su ne ake kamawa ana alalo alalo da su. Hafsoshin tsaro, ka shiga ranar bidiyo su duk ga suna. Ministoci sun watse, yan majalisu sun tarwatse, gida babu, kowa ya kama gabansa. Duk mai haifar da wannan zalunci. To wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Idan wannan zaluncin ya fashe, ba abin da zai tare shi, ba wani abu da zaka zo ka fake da shi ko na addini ko kaza. Saboda haka waɗanda duk suke kusa da gwamnati, musamman malamai, abin takaici yanzu kuna ganin satin da ya wuce aka samu malami wanda in ya faɗa zai kai kunnen gwamnati. Ire-iren su da ya kamata su gaya wa gwamnati gaskiyar abin da ke faruwa, yanda tsaro ya taɓarɓare a ƙasar nan. Mu yanzu tsaro ne tukunna ake so a daina ma zubar da jini, amma malamin nan duniya tana jin sa ya fito taro na ƙasa, amma yake cewa shi bai ga rashin tsaro ba, kuma har yake wa shugaban ƙasa addu'a. Yanzu irin wayannan ne fa idan al'amura la qaddar Allah abubuwa suka rincaɓe, a ce za a turo irin wayannan su ce wa talakawa wani abu, wani talaka zai saurare su? Wani talaka ne zai saurare su? Wanda shi abin da yake faɗa tun daga bakinsa har zuciyarsa ya san ba gaskiya ba ne. Su ma waɗanda suke gabansa masifar kungiyanci ne da aka sun san ba gaskiya yake faɗa ba, amma kuma tare da haka ba suna goyon bayansa. To ka ji masifar kungiyanci. Yanzu ni ɗin nan da na faɗi wannan magana, to ni ne mai laifi.
In suka tashi shi duk abin da ya fashi ba za su gani ba, ni kuma ni ne za su hau kaina. Allah raba mu da sharrin kungiyanci. Ka wayi gari ka daina kallon hakika, ga abin a zahiri, ga gaskiya ba za ka gani ba, kawai wani abu kake karewa, kuma ka zo kana ƙarya wai addini kake. Allah ya sauke. To saboda haka wannan abun akwai izina, ya kamata duk wani mai wanda suke da madafun iko su zauna su kalli wannan abun, su yi nazari, su ma ba su fi ƙarfin wannan ba. Kuma wannan abun ba a fata, domin me da ƙasa yake baya, tarwatsa al'amura yake, amma akwai dama a tare shi. Su sun san al'amuran ba daidai suke tafiya ba a ƙasar nan, komai ya taɓarɓare. Hanyar da talaka zai bi yanzu suna so ta gagare shi a ƙasar nan. Yanzu ka fara da Abuja, duk hanyar da za ta kawo ka cikin birnin Abuja a lalace take. Ba a daɗe ba wani tsohon gwamna, tsohon ɗan majalisa, tsohon minista ya zo ya abin nan booking flight, ya zo ya ga jirgin ba zai tashi ba, ya ce wa motocinsa su biyo ƙasa. Ya biyo wannan hanyar zuwa Kano, yana da taro. Su bin hanyoyin ba su.
Jama'a, ina cikin barazanar 'yan uba da kuma waɗanda suna tunanin ba a faɗan gaskiya akan wani wadda suke ganin suna yinsa ko kuma suna son sa. Maganganu da Ali Suwaga ya fito ya yi, na yi bidiyo a kai, amma bidiyon tana so ta koma barazana. Bidiyon nan tana so ta koma siyasa. Na gode wa waɗanda suke kusa da ni, waɗanda suka fito suka bani shawarwari akan in sauke wannan bidiyo. Na ji kuma na ɗauka, amma ba zan sauke wannan bidiyon ba. Ku sani fa, shure-shure fa baya hana mutuwa. Wadda ba zai kai gobe ba, wallahi ba zai kai ba sai ya mutu. Saboda haka ina godiya ga waɗanda suka bani shawara a matsayinsu na 'yan kusa da ni, amma kuma ina mai tabbatar muku da cewa ko da ɓarawo ne aka kama ana kan jibgarsa, na ji labarin satan da yi, na ce ya min, doka bata ce a kama ni ba. Abubuwan da Ali Suwaga ya fito ya faɗa, ni na ga a matsayina na ɗan adam mai 'yanci, idan dai ba a mulkin mallaka muke ba, idan constitution da doka ta ƙasa gaskiya ce, ko da menene mutum ya dan na ce abin da ya faɗa ya yi min daidai, wallahi doka bata ce a kama ni ba. Wasu sun ɗauki bidiyo na sun yanke sun kai inda za su kai, wasu suna kira na suna mun barazana, wasu na kusa da ni suna bani shawarwari akan in sauke bidiyon. Ku yi haƙuri, ba zan sauke wannan bidiyon ba. Amma jama'a, ina mai tabbatar muku, daga yanzu har zuwa lokacin da zan yi next video, 24 hours idan ya shiga ban yi bidiyo ba, ku sani barazanar su ta cimma. Abinda suke so ne, ta yaya za a fito a ce an san wajen sana'a na, ina cikin gari kaza, an san fuskata, kuma zan fito in yi supporting wani? Ai ba ni na furta abubuwan da wani ya faɗa ba. So nake kuma adalci, idan adalcin ce da gaskiya, shi abin da ya furta ne na gaya min daidai, kuma ƙasa ta bani yancin in furta duk abin da zan furta in har bai saba wa ɗaukar ƙasa ba. Wato wani idan zai fito ya yi wani abu, in ce ya min daidai, in fito media in ce ya min daidai, doka ta ce a kama ni, duk da ba ni na faɗa ba, shikenan. Ba ma a ce min abin da kaga ya ba daidai ba ne. Babu wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure, amma fa ku sani, idan mutum ya yi kuskure, a zo a ce masa abin da kai ba daidai ba shine solution. Ba a nuna masa bai isa ba za a iya kama sa a ɗaure sa ba, kamar yadda ake min. Ba maganganu da ban ji ba. Na gode muku sosai, amma dai ga Barnon namu yadda take. Jama'a dai a duba a ga lamarin nan, ku je ku ga bidiyon da ya ja min wa'annan cece ku can da barazanar da ake mun.
Duk Bafulatanin da bai taba kora shanayensa zuwa gonakin mutane da gangan ba, ya tashi ya shiga aljanna. Kana tsammani a cikin mutane 1000, Bafulatani nawa zai shiga aljanna tsakani da Allah? Duk rikicin da yake faruwa tsakanin manoma da makiyaya, a kashi 100, kashi 90 da wani abu laifin Fulani ne. Wannan shi ne gaskiyar magana. To amma ba a yi haƙuri an zauna ba. Kowane shekara ana yi. Wani lokaci ma ka zo za ka kare gonanka, a cire adda, a cire takobi, a sare hannun mutum, a kashe shi. So nawa ya faru akan gonansa? Gona ya nome, ya yi kyau, a dare ɗaya a zo a zuba dabbobi su cinye. Akwai waɗanda suna da itikadi ma a cikin masu kiwo, in ba su ci gonakin mutane ba, suna ganin dabbobinsu ba za su girma ba. Akwai da suna da itikadin wannan. To amma duk da haka kasa ɗaya ya haɗa, ana zaune, kuma kuna yi wa mutane laifi. Wasu ma idan suka ji Ciwon wannan abin da ake yi musu, za a yi fada, a yi rikici, wasu ma su je su ɗauko guba su zuba a gonakin dabbobin su ci su mutu. Wannan duk sun yana faruwa a tsakanin zamantakewa na yau da kullum. To me ya faru in irin wannan ya faru, me za a yi? Sulhu za a yi. Amma ku ɗauki makamai ku kashe mutum, wannan ba shine mas'ala ba, ba shine maslaha ba. To saboda haka duk abin da dalilan da suka kawo na cewa shi yasa, ba dalili ƙwaya ɗaya ina za su kawo. In gwamnati ne ya yi musu laifi, mu da ku dukka ba mu tsira ba a wajen gwamnati. Haka ba mu da ma moto a hanyoyi, ba mu da asibiti, ba mu da makarantu. Wannan dukkanmu haka muke tafiya, ba ku kaɗai ba ne. Yau in kana so yaron ka yi karatu, sai dai ka kai shi private. Ina ne inda yau akwai makarantu? Sannan kuma shugabanni a Nigeria, Fulani sun yi shugabanci, har shugabanci na kasa sun yi, ko ba su yi ba? Muhammadu Buhari kan ba Bafulatani ba ne? Ya yi soja, ya yi farar hula. Shehu Shagari shi ma ɗin ai duk tafiya ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Ko a ce Bafulatani Hausa ko kuma Bafulatanin ne ma. To haka abin yake tafiya, wannan su taɓa wani, amma na dukkan mun tsira. Kai wani lokaci ma a hannun Kiristocin da suka mallake mu, a hannunsu muka fi samun sauƙi. To saboda abin da yake haɗuwa, ɗan uwa musulmi, mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan al'amari ta'addanci, malamai ba za ku kawo saukinta a sauƙi ba. Ba wani sulhu, saboda me? Sun riga sun san wannan abin, ba su ba jahilai ba ne, sun san abin da suke haramun ne. Kowa ya san kashe rai ba daidai ba ne, duk mutum a duniya ya sani. Amma suka rufe ido suna kashe mutum 50, 20, 30, 100. Saboda me? Saboda biyan bukatarsu. In kuka ce za ku yi sulhu da su, to idan suka zo gida suka zauna, wannan miliyan 20, 30, 100 da suke samu za su rasa shi. Ko kuma gwamnati ba ku isa ku dinga ba su miliyan 20, 30, 50, 100 duk wata ko duk shekara ba. Ko za su bayar? Ba za su bayar ba. Shi yasa an yi sulhun ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, dukka ba ta yi amfani ba. Da zarar talauci ya taba su, za su sake dawowa cikin ruwa. Dr. Ahmad Gumi ya yi sulhun nan, a Zamfara an yi sulhun nan, a ina ne an yi sulhun nan? Gaba ɗaya in an yi sulhu, kai ana yi ma ɓangaren da ba sa ciki sai su masu zafafa ta'addanci. Saboda haka shi abin da ake buƙata a ƙasa, abin da ake buƙata ga hukumomi shine dan ta'adda, mutumin banza, fasiki, fajiri, to ana so a fi karfinsa ne da ƙarfin gwamnati, ba maganar sulhu ba ne. A fi karfinsa, dole ya sa ya rasa inda zai sa kansa, ya zo ya yi saranda da dole da dole, a kashe na kashewa, a kama na gamsa, wanda suka ragu su ruka a guje su bata. Wannan shine gwamnati, shi ne faɗin manzon Allah: "Man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi." Wanda ya ga abin da ba daidai ba, ya canja shi da ƙarfin tuwo. Wa yake canja abu da ƙarfin tuwo a kasa? Gwamnati. In a gidanka da yaronka ba shi bai da tarbiya, yana abin da ba daidai ba, to kai uba kana da iko ka canja shi da ƙarfin tuwo. Amma kannansa ba za su iya ba. Amma kai uba za ka iya ka ladabtar da shi, ka dake shi, ka ɗaure shi, kai duk kana da ikon nan. Shi ne ma'anar fal yugayyirhu bi yadihi. Idan fa in lam yastati, aka kawo sauƙi. Idan kai ba hukuma ba ne, kai ba uban yaro ba ne, kai ba soja ba ne, kai ba ɗan sanda ba ne, fal yugayyirhu, fa in lam yastati wa bi lisanihi, to ka canja abin da harshenka. To an zo ɓangaren malamai da ɓangaren manya a anguwa, ɓangaren manya a kasa, a fito a ce abu kaza ba daidai ba ne. Malamai su fito su ce abu kaza ba daidai ba ne. Manya a anguwa su fito su ce abu kaza ba daidai ba ne. Wannan shine fa in lam yastati wa bi qalbihi. Idan ka faɗa din ma, yadda yanzu ake mana barazana, in muka yi magana gwamnati tana cewa kai ka tada sanantawa kaza kaza, kana tsoron kar a kama ka a kulle ka ko kai ma ai maka kulumboto da makarkashiya, to ka ki abin a zuciyarka. Amma ki a zuciyarka din, fa innahu adhaful iman, inji manzon Allah. To saboda haka ƴan uwa musulmai, mu sani cewa ya ibada.
Wallahi.
Doka ya kamata ya kama Ali Suwaga tun daga Saudiya a turo shi zuwa Najeriya, gwamnatin Najeriya ta hukunta shi. Wannan shine abin da ya dace idan dai har ana so a kare mutuncin dan adam. Ba dai hakkin dan adam ake so a kare ba, gaskiya ake so a bi ba, to babu ruwanmu da gwamnati ko ba gwamnati ba, ko ma wane ne, idan aka ci mai hakkinsa, aka bi a bi masa kadinsa, shine abin da ya dace. Amma ba wai a zuba ido ana kallo wai in an taba gwamnati an ci banza, idan kuma aka taba mutum haka.
Amma yana ga wannan gayan bai san waye Ali Suwaga ba ko? Ban so ma bidiyo ba, amma daga wannan karan ba zan ƙare ma bidiyo ba, duk da na san trending kake so kai. Eh, trending kake so kai, ko kuma so kake a baka kyautar mota, a kira ka a baka kyautar mota. Da mun ku yan maula ne gabaki ɗayan kun, an ga ta da jijiyar wuyan ku, to ba kan gaskiya ba, saboda dai a kira ku a baku kyautar mota shine kawai. Idan so kake a baka kyautar mota, to ba da ni zaka fake ba, ka je ka bi wani tsarin. Kuma sannan ni ina mamakin matasan Maiduguri wallahi. Ni dai dan Maiduguri ne, amma na rantsa da girman Allah ina tsoro, ina mamakin matasan Maiduguri da har wai suke tsoron a kama su. To wai wani irin masifa ne kai matashin Maiduguri baka gani ba har zaka ji tsoron wani gwamna, ka ji tsoron wani kamu? Kuma sannan ma ni wannan shi yake nuna min cewa wallahi har yanzu wasu mutanen kawai a zaune suke a duniya, ba san me ba su san kansu ba. Dan da sun san kansu, maganganun da na faɗa akan Zulum, wanda suka san meye siyasa, suka san meye mulki ta ɓangaren tsari, kai musuluncin ma baka sani ba wallahi. Musuluncin da kake gadara kai musulmi ne ma baka san sa ba. In kuma a koma tsarin mulkin siyasa, tsarin mulkin Yahuda wanda za a kawo muku din, shi ma kanshi baka san me shi ba. Da ka san shi ba za ka ce a je a kama ni ba. Wawa mahaukaci. Kuma sannan kana magana dan adam, ai ni kama ni mai sauƙi ne ai. Ai ni yanzu kama ni sai an sha wahala, sai an ɗauko mutum ko a buga hukuma ko a yi waye ko a yi waye, sannan a yi ƙoƙari a kama ni, sannan a maida ni. Ga wayanda suka dame ku, ga wayanda suke zuwa suna ƙofar gidanku, tsakaninku da su bai wuce kilomita 20 30 ba. Ai su ya kamata a je a kamo. Idan aka kamo sai mu tabbatar da cewa eh, ana aiki. Wa'annan yan Boko Haram da suka kashe sama da mutum 100 da kuka ce mutum 60 ne, suka tafi da wasu wanda ba a san iya adadin mutanen da suka gudu da su ba, suka kashe sojojin Najeriya, su ya kamata a je a kamo su. Idan aka kamo su aka hukunta su, kaga shikenan sai mu tabbatar da cewa kuna aiki. Amma kun kasa yin komai, sai ni da na fito ne magana ka ce wai a zo a kama ni. Kai mahaukacin ina ne? Kuma an gaya maka ni ina tsoron kamu? Ai ni dan Maiduguri ne. Ai tunda na riƙe AK47 ne yaki da kaina domin kare kaina a Maiduguri. Ka gane ko? Aka shiga garinmu, aka kashe iyayenmu, aka tafi da kannanmu. Ba mu san meye bindiga ba, muka san bindiga. Na rantse da girman Allah da dalilin mu kare kanmu. To mu yanzu a duniyar nan babu wani haudin da muke tunanin mu gansa sai na mutuwar mu kawai. Shi ma kuma bi izinin Allah za mu mutu a kalmar shahada ne. Amma duk wani tashin hankali da wani tsaranci na duniya babu wanda mu gansa ba. Babu wanda ba mu gansa ba, ka gane ko? Mu yan Maiduguri ne, haifafan Maiduguri ne, har yanzu ba mu da gari a cikin Maiduguri. Fitowa aka yi, aka yaƙe mu, aka yaƙi iyayen mu sama da shekara 10, aka tafi da ƙannan mu, aka kashe mu. Muka samu muka tsira da rayuwar mu. To wani irin masifa ne za mu ganta wanda ba mu ganta a baya ba dan uwarka? Wani irin masifa ne za mu ganta ba mu ganta a baya ba? Ni ina mamakin yan Maiduguri ma, na rantse da Allah sun zama dabbobi, sun zama lusaraye, sun zama komai. Me ya tsoron kamu? Me ya tsoron kamu? Mutuwa ce kun ganta. Har kuma kuna wani tsoron gwamna, kuna tsoron kamu. Mu a zo a kama mu dan uwar mutum a ga ko za mu sare. Me ya rage mana ne dan uwar ku da za mu zo shekara 13 wasa ne? Har yanzu ana abu ɗaya a Maiduguri, mu to mu ce an kashe, in babu hannunsu me yasa bai kare ba dan uwarka? Me yasa bai kare ba? Eh, sun zo suna mana fasin fasin, sas ya zo ya yi 8, eh, ba a samu zaman lafiya ba, da kanshi ta barbare. Ya zo mika Kashim ya yi 8, bai Kashim ba a samu zaman lafiya ba kuma bai yi resign ba. Ya zo mika Zulum, gashi Zulum shi ma so ya doshi shekara 8, dan uwarka har yanzu ana buɗe ba su, tunda ba za su iya kawo zaman lafiya ba su yi resign mana. Da ka san tsarin mulkin constitution din kuma ka san na musuluncin, da baka faɗi wannan maganar ba. Eh, ko akuya aka kashe a ƙasa, wallahi akwai sa hannun shugaban ƙasa in dai akwai sa hannun gwamna in dai bai wani abun ba. Wannan tsarin mulkin da ake yi a Maiduguri, wallahi da wasu ƙasashen da suka ci gaba ne, sanin za a yi kawai a sauka, ba zai iya kawo shi da kai zai sanin ba zai iya kawo zaman lafiya ba. Amma da yake mayu ne ko kuma dabbobi ne, an toshe kwakwalwar ku, an samu kwakwalwar akuya. A hakan ana cutar ku din, ana gama da ku din, a hakan kuna ganin wai kama abin kirki ake yi muku. Wayannan wayan da tsakaninku da su bai wuce kilomita 15, kilomita 13 ba, wanda AK-47 ce da su da bindigogi da kayan yaki, ba wai Ali Suwaga mai bindigar baki ba, ba wai shi ba. Wa'annan masu bindigar da suka hana ka ka fita, in zaka je gari sai an sa sojoji a baya, sojoji a gaba, an ajiye muku jirgin sama suna muku gadi dan kar su zo su kashe ku. To su ya kamata a shiga jejin a je a kamo su, sai mu tabbatar da cewa ana mulkin adalci.
Shi ya kamata ku kawo ƙarshen su ga baki ɗaya sama da shekara 10 a ce babu shi yanzu babu shi, to sannan za mu tabbatar da kuna mulki. Amma kun kasa jiya yau ku ce an samu zaman lafiya, a je a mayar da ƙauyawa a lallaba su, ba su tara ba, ba su ba kowa ajiya ba, ba daɗin duniya ba, ba na lahiran ba. Su ba karatu suka yi ba, su ba daɗin mulki suka ji ba, su ba abin da suka sani in ban da bauta da wahala da bara, ba abin da suka sani. An zo an sa cikin masifa, cikin talauci, a haka an zo an ribance su, an ce musu an maida su garin su, an maida su, an zo an kashe su, an kashe su, an koma jeji. Shi kuma ya ɗauki babban riga ya je, ba mu ji daɗin abin nan ba, ba wannan ya kamata ya bai, ya tura a je a kamo su, ko kuma abin ya tsaya, ko kuma abin ya tsaya, sannan sai mu tabbatar da cewa yana mulki. Amma da kai ɗan shegiya ne, ka zo kana magana cewa wai a kamo ne wannan wayan da suka tsakaninka da su yanzu bai wuce kilomita 13 ba, su ya kamata a je a kamo. Eh, wayan da idan suka gama kashe mutane, suka gama kashe mutane, suka gama komai, suka gama kashe danginka da yan uwanka, kuma su zo su ce an tuba, a ba su bindiga, a ba su kaki, a ba su salaran da ya linka naka, kuma a ce su yi gadin ka. Su wanda kuma kana kallon su suka kashe danginka, su ya kamata a je a kamo. Kai yanzu kai duk duniya ma akwai ɗan gata irin ɗan Boko Haram? Ai duk duniya, duk ɗan ta'addan duniya a yanzu, a dai faɗin duniya nan da muke ciki, babu ɗan gata irin ɗan Boko Haram ɗin Maiduguri. Wallahi babu. Kuma in akwai ga gaya mun. Wallahi sun fi yan bindiga gata. Wallahi tunda duk tsiya ɗan bindiga yau idan a gan shi ya shiga Zamfara ko kuma ya shiga Gusau, aka tabbatar da cewa ɗan bindigan ne, ko a hannun ma'aikata yake, wallahi sai mutanen Zamfara da mutanen wannan sun jawo sun kashe shi. Amma banda Maiduguri, sai ka je ka samu wanda ya kashe uwarka, ya kashe ubanka, ya tafi da kanwarka, ya je ya ta mata ciki a jeji, ya zo kuma ya maka, ya zo kuma ya dawo kuma a bashi bindiga kuma ya gadin ka. Akwai marasa zuciya da ƙiƙai jahilai dole ya ma irin yan Maiduguri. Akwai wanda ma ba su san me kansu ba, ba san me mulki ba irin yan Maiduguri. Yan buran ba shegu za ku tsaya ku dinga takura mana kuna cewa kai yanzu kai ɗan Maiduguri har ma kan har akwai wani barazana da za a ma da kisa. Akwai wani barazanan da za a yi ma da kisa don uwarka? Me baka gani ba? Wata irin masifa ce baka gani ba? Ɗan sheguna kuna nan kuna kallo ana muku mulkin zalunci, ana zaluntar ku saboda tsoron kamu, kun ja baki kun yi shiru. Wawaye kawai. Bijafulin ina tunawa ma kamar na fashe haka nake ji. Ku zo ku kama ni don uwarku ku gani yanda nake a kemara haka nake a fili. Na rantse da girman Allah ban shakkan a sa bindiga a harbe ni. Na rantse da Allah, ka san dai a nan ba abin da na nema na rasa. Ina ci mai kyau, ina sha mai kyau, AC mukaibi yana bugana, amma kullum na tuna da garinmu, na tuna da danginmu, na tuna da ƴan uwana da suke zaune suna gudun hijira sama da shekara 10, kuka nake yi dan uwarka. Na fi ka kuma kwanciyar hankali a inda nake. Dan shegiyawawa, jahilai da ƙiƙai kawai. Yaushe za ku waye ne? Yaushe za ku ce rikicin Maiduguri ya ƙare? Yaushe? Yaushe za ku ce rikicin ya ƙare? Ya isa, shekara 10 ya isa. In ma control ne kuka ɗauka na kashe bayan Allah ya zo ƙarshe haka, a bar mutane su zauna su yi noma su kama kifi don uwarku. Me amfanin mulkin ku?
Maganar da Ali Suwaga ya, ni ban ga laifi ko kuskure ɗaya a ciki ba. Idan ku akwai, nima ina kalubalantar duk wanda zai goyi bayan ƙarya. Jama'a, bari muku wata tambaya. 'Yan siyasan mu, musamman 'yan siyasan mu na arewa, duk wanda ya ansa tambayoyin nan guda biyu wadda zan yi ya amsa, ko kuma yana da wata ƙwaƙƙwarar hujja, to na yadda hukunci ya hau kaina. Abu na farko, shin 'yan ta'addan arewacin Najeriya wa yake ɗaukar nauyinsu? Gazawar gwamnatin arewacin Najeriya ne yasa suka yi irin wannan jimawar ba ɗauki mataki a kansu ba? A matsayina na ɗan TikTok influencers, content creators, waye duk in muka yi kuskure in ana son a kama mu ko wani abu a ci mana zarafi, musamman a arewacin Najeriya, especially idan kai la'akari da yankin Borno, 24 hours za a zo a ma ɗaukan amarya. Na kalubalanci duk wani ɗan siyasar da zai kalli wannan bidiyon. Gazawar ku ne yasa su 'yan ta'addan ba a ɗauki mataki a kansu zuwa yanzu an kawar da labarinsu ba, ko dai ku kuke ɗaukar nauyinsu? Idan ba ku iya ba, gazawar ku ce ta sa suka yi irin wannan jimawan suna kashe al'ummar arewacin Najeriya. Ina da ja, ku sauka ku bar wa waɗanda za su iya sharin mulkin, waɗanda za su iya kare hakkokin al'ummar da suke mulka, tunda kun gaza. Idan kuma ba gazawa ba ne, ya zama wajibi a gare ku da ku tashi ku ɗauki mataki wajen ganin kun ƙarar da irin wannan matsaloli. Mu 'yan arewacin Najeriya a bar mu da komi, amma a raba mu da irin wannan ta'addanci da cin zarafi da ake mana. Ba zai yiwu ba a ce muna ganin abu mun sani kuma muna ji mu yi shiru da bakin mu har wani tsami gaye zai zo yana wai maganan a kama shi, a kama shi a kai shi ina? In gazawar su ce ta sa kawai su sauka. In kuma su ne suke ɗaukan nauyin waɗannan 'yan ta'addan, to in kuma dai iya aikinsu, ko in ce iya ba su iya sun kare hakkokin al'ummar da suke mulka ba, wato gazawarsu ce ta sa har yanzu abin bai kare ba, Su sauka su bar wa waɗanda za su iya sharin mulkin nan, shine magana. Ba wani ɗan iska ya zo ya kafa kyamara a zo a. Wallahi tallahi, idan za mu furta iya abin da muka sani, wallahi tallahi gwamnati dai bata isa tarin ba, sai dai an samu wani waje inda ba za mu fita ba, kuma mutum.